To lala taimaka a ringa biyan mutane bashin su, a daina riƙewa al'umma bashi, a taimaka a biya bashin mutane. Assalamu alaikum jama'a. A yau mun kawo muku topic mai zafi. Mun kawo muku wani abu da yake damun al'umma, wani abu da yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya, wani abu da yake sosa zuciyar mutane, wani abu da yake tada hankalin mutane, wani abu da yake sa mutane kuka, wani abu da yake sa mutane tunani, wani abu da yake sa mutane kai har hawan jini wallahi. Saboda na ji labarurruka da yawa. Abin dai shine bashi. Na san da yawan ku, wasu daga cikin ku kai, da yawan mutane ma an taɓa ci musu bashi, musamman a cikin regime ɗin da muke ciki yanzu. Tenu wannan ta Tinubu da ba kuɗi aka cika samu ba. Yanzu misali zaka ga mutum yana bin wani bashin miliyan 1 har dubu kai. Akwai abokina da na taɓa ara masa 5,000, sai haƙuri na yi. Saboda ina ganin mutuncinsa sai haƙuri na daina tambaye shi kuɗin, saboda babu kuɗin a hannun shi na farko. Na biyu kuma kunya ta yake ji, sai da ya zo ya daina kallo na ma, irin ya daina kira na a waya mu gaisa, saboda ina bin shi bashin 5,000. Sai haƙuri na ce mai kaga maganar bashin nan kawai na yafe ma, ka daina ma tuna ta. Saboda yanzu mutane wahala suke su baka su biya bashi.
Ji suke kamar sun cire wani kuɗin su na da.
Kuma ba kai da kuɗinka.
irin kai da kuɗinka, Amma ji suke irin kamar irin wani kayan tashin hankali ne irin su cira kai in biya bashi. Irin sun manta fa da azabubbukan kan bashi ba Allah fa baya yafa laifin wani akan wani.
A baka ji ba.
Bashin nan fa dole in baka biya shi ba ka rasu a yau. Dole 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 Allah sai ya muku hisabi da
Baka ji ba, manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam da kansa ma in har zai yi sallar gawa, in har zai yi sallar gawa ya tambaya cewar shin yana da bashi a kansa, idan yana da bashi a kansa sai ya kira sahabi ɗaya daga cikin sahabban sai ya ja sallar baya ja. Saboda so ake ma a addinance, so ake ma idan mutum yana da bashi a kansa kafin a kai shi kabari a biya mai bashinsa. Saboda bashi shi kaɗai, bashi shi kaɗai tada hankali ne a cikin kabari, tashin hankali ne, saboda hakkin wani ne a kanka. Amma sai ka ga mutane wai wancan ana bin shi bashin miliyan 5, wani miliyan 50, wani 10,000 ko a jikin shi. Yanzu ka duba bashin nan na MTN mana. Bashin MTN, common bashin MTN, lokacin da aka biya mutane sun fito suna ta jin daɗi. Suna ta jin daɗi, ai an biya mu bashin MTN, ta cire mun bashin 7,000, wani 10,000, wani 6,000.
Bala'i da masifa ka
Amma ana dawo da shi.
Ba ma wannan ba, a minti ɗan kaɗan kun ƙara cin wasu
Haka yanzu ana cire musu bashin fa wani suka sake ci.
Wani fa Wani ya kashe 6,000 sai ya ce 4,000 ko sama da haka ma.
Ana cire musu fa suka sake ci. Saboda ai tunani suke za a sake yafewa, sai gashi an dawo da bashi. Kaga yadda mutane suka ji haushin dawo da bashin nan? Ni ban ga abin haushi akai ba, saboda abin da kake bin su kai amfani da shi ka ji daɗi a cikin leisure time. Ka kira budurwarka, ka kira matarka, ka kira babanka, ka kira wasu ƴan uwanka. Da leisure time ka kira ka ji daɗi, da haka ka mai musu da kuɗin su mana, ai ba kuɗin ka ma.
ba ne. Da san banza In ban da san banza me abin jin haushi da idan sun maida sun gaya muku cewa glitch aka samu aka biya wa kowa, amma me yanzu an gyara ku biya.
Ba kuɗin babanka ba.
Amma ka ji mutane ai tsinanni
Wani fa yana nan ya wani yana nan ma ya ajiye layinsa ba zai sake amfani da shi ba saboda ya ci bashi.
To ai bayan wannan bashin maybe ya ƙara wani ne. Yanzu a wannan mara waye zai fito da 10,000? Kuma wanda fa ka san cewa wannan kuɗin fa in baka biya su ba, ba fa MTN ba fa wai irin wai kamar wai dan kaga kamar ba mutane ba ne ba, kamfani ne, kana tunanin kamar ka ci banza. Wallahi Allah sai ya muku hisabi da su. Dole sai ka biya.
Saboda hakkin su ne ka ci.
Wannan masu kuɗi ma fa kenan. Balantana a kai a kawo irin small business owners.
Small business
Mutum yana ɗan siyar da abubuwansa, wancan ya karɓi 500, wancan ya ɗan siya abin shi ya ba shi 1,000, sauran 1,000, wancan kaza. Ba fa wai ribar fa kuke riƙewa ba, har uwar kuɗin kuna taɓawa, sai ka ji gabaki ɗaya kun karya mutum.
Saboda akwai wani mai shago a layinmu nan ƙasa da na gani, shagonsa da kai baya sati bai kawo kaya ba, baya sati bai kawo kaya ba, amma yanzu babu komai a shagonsa wallahi. Kayan masarufi yake sayarwa, shinkafa, wake, dawa, waye waye, biredi, har da lemu, amma yanzu babu komai. Ka je shagonsa sabulun ₦5,000 ba za ka samu ba.
Saboda bashi.
Babu ba, saboda bashi ne. Confirm kai maka ai duk abin da yake kashe shago na layi bashi ne.
So kaga wannan na nuna maka irin ka san cewa ka yi contributing in ko 500 ɗin su karɓa, ka san cewa ka yi contributing ga talaucewarsa.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Su fa Allah bai ƙyale ka fa. Ka cuce shi ko kwana nawa kuɗin shi a hannunka.
Ko ka dawo mai da shi fa, ka riga ka cuce shi.
Sai ka ga mutane ana bin su bashi, wai ana cewa wai ka kai ni, ka kai ni, ka kai ni duk inda za ka yi na ma ba zan biya
A yanzu in dubu ɗari yake bin a bar shi ma 100,000 yake bin ko 50,000, a lokacin nan baka dawo mai da shi ba sai da ya riga ya tsiyace ko ya abin nan. Yanzu ko ka dawo mai da shi fa, yunwar cikinsa ba zai gyara ba da gidajensa da ƴaƴansa.
Ai ba damar ma ya ce zai sake buɗe wani business ɗin da shi.
Ba zai yiwu ba.
Babu.
Ka riga ka cuce shi.
Kamar bashi nan da mutane
Wallahi ku gane. Wai kuma again, wai kai mutum yana bin ka bashi, wai ya kira ka a waya kana ƙin ɗagawa.
Ai tada mai hankali kake.
Ana tura maka message. Kai wai har kiran mutum ma bigin irin ka gani ka dame ni. Ina bin ka bashi? Ina bin ka bashi kana magana na dame ka? Ina har roƙon ka nake da Allah da Annabi dan girman Allah da kawo min kuɗin nan. Ka zama maroƙi akan bashin Kan kuɗinka?
Akan kuɗinka.
Kai kai bashi amma ka zama maroƙi. Tsabar masifa da bala'i.
Akan kuɗinka. To yanzu dai abin da muke so mu faɗa wa jama'a shine, abin da muke so mu sanar da al'umma shine bashi, cin bashi ba abu ne mai kyau ba a matsayinka na ɗan adam kuma a matsayinka na musulmi. In har kana da tausayin al'umma, kana da tausayin jama'a, bai kamata ka ci bashi kuma ka ƙi biya ba. So da Allah a taimaka a biya mutane bashin su, a taimaka a ba su bashin su, a taimaka a ba su bashin su sau uku. In har ka ci bashin mutum to ka biya shi. In baka biya shi ba, wallahi tallahi, wallahi tallahi ba za ka shiga aljanna da sauƙi ba. Confirm sai an dake ka. Kuma ka san dukan da za a ma ba ƙaramin duka ba ne. So dan Allah a taimaka a dinga biyan mutane bashi, a daina riƙe bashi shikan mutane. Domin idan ka riƙe bashin mutum a kanka, nauyi ne a kanka, ba wai abu ne da zaka ce ka kwanta ka tashi daga bacci shikenan ya wuce ba. Sai ka biya shi, ko ka biya shi a duniya ko kuma ka biya shi a lahira. To da Allah a taimaka a ringa biyan mutane bashin su, a daina riƙewa al'umma bashi. A taimaka a biya bashin mutane, a biya bashi, a daina riƙewa.
A taimaka. A taimaka.
Ni fa ba ni nake bi ba, ba kuma ni ake bi ba. Kawai dai in ka duba yanayin yadda al'umma suke kasancewa yanzu, ba kuɗi ake da shi ba. In ka san ba za ka iya biyan bashi ba, kar ka ci. Wallahi idan yau za ka tashi baka da ₦5, baka da abincin da za ka ci, da ka ci bashi gara ka tsaya haka. Da ka ci bashi gara ka tsaya ka ci abinci.
In dai har ka san ba ka iya biya.
In har ka san ba za ka iya biya ba. Kuma ba wani maganar wai zan ci bashin wane nan da kwana 3 zan biya shi, ƙarya ne, wallahi ba za ta biyu ba. Ko albashi kake ɗauka, is hardly wannan bashin ya biyu. Saboda kafin lokacin ka ci bashi shika sun fi biyar. So ka gani, a taimaka dan Allah a dinga biyan mutane bashin su. Eh, a daina ci.
An san ana cikin wani mawuyacin hali, amma a taimaka. In ka san cewa ba za ka iya ba, don Allah kar ka karɓa. Kar ka karɓa sosai.
Saboda ana tsiyata mutane fa. Business owners fa suna kasa ci gaba da business ɗinsu.
Kuna kuna kastar masu place my order.
Akwai ƴan small chops da suke place order wallahi.
Ina tausaya musu.
Ai ba ma abin shi ba, gara ma bashin ma a place order akan wani abu da ake musu, dan akwai abin da na tana. Sai ka sa, kun san ƴan place order ɗin nan fa ba wai lokacin, ba wai suna yin abincin nan kayan abincin suna gidansu ba ne, a'a, sai ka yi placing order ka biya kuɗin sannan za su je su siyo kayan abin da za su dafa.
Tukuna
Kar ka yi placing order ba za ka biya ba.
Ka san ba ka iya. In ka san ba ka iya, kar ka place.
Saboda za ka bar su da jangwabo ne a gida, wala sai dai su cinye da su da ƴan ƙannensu ko da yayyensu da iyayensu. Dan wala bayan da za su yi.
Kaga kuma in suka ci kaga kuma in suka cinye, sun cinye ribar ma.
Kaga sun cinye wannan ribar. A wannan lokacin in gobe aka ƙara musu, kaga uwar kuɗin ma za a fara dawowa ana bi, ana bi, ana cinyewa.
Shikenan kun cuce su.
Allah a taimaka wa ƴan placing order a ringa placing orders ɗin nan, sannan a taimaka wa business owners wanda kuka karɓi bashi a hannunsu, a biya su bashin, saboda da shi ne za su iya siyan kayan da kuka siya a wurinsu domin ku zo ku ƙara siya. In ba haka ba wallahi business ɗin ba zai je ko ina ba.
Ba inda zai je.
So a taimaka dan Allah a ringa biyan mutane bashi shikansu. A sauke nauyi a kai.
Mutum da Allah kar ya zo yana roƙon kafin kuɗinsa. Ba daɗi. Roƙon nan ba daɗi. A yi haƙuri.
Masha Allah, muna godiya, sai kuma wani makon idan kun sake jin mu. Muna godiya.